Harija ce daidai da kai. Kashi na 17. Kicin ta shiga ta kunna gas cooker ɗin ta fara yi masa girki iri-iri, tana gamawa tana zubawa a robobi masu murfi ta sa a firij. Ta yanda sai dai ya sa a microwave ya ɗumama. Sai da azahar sannan ya kai ta gidansu ta yi wa Hajiya sallama, sannan ya kai ta airport. Ta hau jirgi zuwa Yola, daga can ta ƙarasa garinsu bayan ya cika mata jaka da kuɗi. Bai baro gurin ba sai da jirgin su ya tashi sannan ya wuce ofis cike da kewar Safira, dan ɗan adam rahama ne. Mubashir ango ya gama kauce-kaucensa dai ya kwanta da amarya Nusaiba, inda ya tsinci kanshi a wata duniya ta musamman wanda ba zai yiwu ya mance da ita da wuri ba. Tuni Safira da tunaninta suka bar zuciyar shi, inda Nusaiba ta shiga ko'ina ta yi gini a zuciyar shi saboda ta iya zura Hajiya babban shi har ya taɓo har maƙuran daɗinta, saɓanin Safira da zai ji shi a sama-sama yake lilo. Yanzu ne ya san ya yi aure da kuma daɗin da yake cikin aure. Nusaiba kam abin nema ya samu, ta samu miji na nuna ƙawaye mai santa da kuma ƙaunarta. A ranta Allah ya sa mutuwa ce za ta raba su. Samir ko da dare ya dawo gida, ji ya yi gidan ya masa girma sabida ba ta nan, haka ya ci abincinsa yana kewarta don ya saba da ita yanzu sosai. Lambar ta ya kira wacce ya amsa a airport, tunda ya kira ta da yamma ta ce masa ta kai lafiya, bai sake kiranta ba sai yanzu da dare ya ji ya kasa bacci. Ɗagawa ta yi cikin muryar ta fara bacci. "Au, shi ne har kika yi bacci baki kira mijinki ba?" ya faɗi a tausashe. "Ya na gaji ne shi yasa," ta faɗi a shagwaɓe kamar yana gabanta. Murmushi ya ce, "Ni na ga fa kin sauya min tun daga ranar da towel ɗina ya faɗi a gabanki. Ban san me yasa ba," ya faɗi dan ya ji me za ta ce. Dariya ta ta ce, "Arba na da halittar da ban taɓa ganin irinta ba, ya sa na tsorata," ta faɗi a kunyace. "Au kai haba, kar ki bani kunya mana, ke fa kika ce allura ce, me yasa za ki tsorata?" Ya faɗi yana dariyar ƙeta. Ita ma dariya ta ce, "Na janye kalamai na wallahi." Nan dai suka yi ta hira suna ɗebe wa juna kewa har sai da dare ya raba suka kwanta. Kwananta 3 a garinsu kowa murna yake da ganinta, gashi yanzu Samir kuɗin da ya basu sun gyara gidansu da su, inda aka gyara wa Safira ɗaki ɗaya a ciki ta sauka. Ana igobe ranar white wedding Samir ya kimtsa shi ma ya bi matarsa don gudanar da bikin ɗan uwanta. Shigar mangariba yau garin na su Safira, bata san ya taho ba sai ganinsa ta yi tare da Yohana ya shigo da shi cikin gidansu yana gaisawa da mutane. Safira wani farin ciki ne da baibaye zuciyarta lokacin da ta yi wa Samir kallon tsanaki a karo na farko kenan. Tabbas ita ma mai sa'a ce, shi yasa Allah ya bata miji da bai ba ma kowace mace ba. Dan yau ne ta ƙara gamsuwa shi ɗin zaɓin Allah ne a gare ta. Wata zazzafar ƙaunar shi ce ta zagaye ko'ina a sassan jikinta. Samir hango ta ya tsaye bakin ƙofar ɗakin da ta sauka tana murmushi tana ɓoye fuskarta a cikin labule. Murmushi shi ma ya mata, daga cikin childish behavior nata ne ke sa bai son daina kallonta. "Yohana, kai shi can gurin Safira ya samu ya ci abinci ya huta, kaga ya shawo hanya tun da ya yi sallah yana buƙatar abinci," cewan Baffa lokacin da Samir ya gama gaisawa da abokan Baffa. Safira na zaune tana kallon ɗinkin ankon da Yohana ya kai mata can Yola aka ɗinko mata, ta ji sallamar Samir yana shigowa ɗaki. Dan Yohana a bakin ƙofa ya bar shi ya wuce. Miƙewa ta yi da gudunta ta je ta rungumo shi tana faɗin, "Shi ne ya baka faɗa min kana hanya ba," ta faɗi a shagwaɓe. Murmushi ya lakace mata hanci ya ce, "To ba gashi na baki surprise ba," ya faɗi lokacin da ya zauna a kan gadon ɗakin yana ƙarewa ɗakin kallo. Taraf ta ɗare kan cinyar shi ta zauna tana shafa yalwataccen sajen shi da ya kewaye fuskar shi ta ce, "Sannunka da zuwa baby na, ya hanya? Duk ran da kika kuma kira na da bebin ki to wallahi sai na sha nonon ki, dan baby mai shan nono kenan. Ni ko ai baki taɓa bani na sha ba," ya faɗi yana murmushin game da ciza gefen leɓen shi na ƙasa. Ɓoye fuskar ta ta yi a wuyan shi tana murmushi. Bata ce komi ba dan ya bata kunya sosai. "Yar ficika, ungo ki je mota na ki kwaso kayana suna boot, wallahi na gaji. Na so biyowa jirgi to kuma na yi tunanin in na zo zirga-zirga ba zai yiwu a ƙafa ba, shi yasa na daure na janyo mota," ya faɗi yana langwaɓa kai. Amsar key ɗin tayi tana masa sannu, cikin tausaya ta fice gurin motar. Buɗewa ta yi ta kwaso komi sannan ta rufe ta kawo masa ɗaki. Samunsa ta yi kwance daga shi sai gajeren wando, hankalin shi kwance don ya san ɗabi'ar Fulani.
Ko yaro ba zai bari ya zo gurin ba tunda an san mijinta ya zo. Da sauri Safira ta ajiye kayan hannun shi ta koma ta kulle ƙofa da sauri tana dafa ƙirjinta. Kallonta ya janyo kayan da ta ajiye masa ya ce, "Lafiya ki ƙalau kuwa? Me na rufe mana ƙofa?" A hankali ta matso kusa da shi ta ce, "Don Allah yaya, ka sa kayanka, in ka ci abinci sai na kai ka gurin Yohana ku kwana tare. Wallahi kunya nake ji kar wani ya zo ya gan mu a haka, ka ji baby?" Ta kasa ƙarasa saboda abin da ya faɗa mata. Sakamakon sunan bebin nan da ya sa mata sharaɗin kira da bakinta ya suɓuce ya kira. Murmushi da ke ƙara masa kyau ce, "Ki samo min fura da nono in sha, shi kawai nake so." Da sauri ta miƙe ta fice zuwa ɗakin mamanta. "Wa kika baro wa mijin naki kika taho nan?" Cewar mamanta lokacin da Safira ta shigo. "Fura yake son sha, shine na zo na dama masa in kai masa," ta faɗi tana murmushi. Ƙoƙon damawa mama ta cika mata da nono da siga, ta bata fura a wani ƙoƙo ta ce, "Koma wajen shi ki dama masa, kar ki bar shi ya jira ki ba daɗi." Amsa ta yi ta fice a kunyace ta koma ɗakin nasu inda ta same shi ya baza tsiren shi a gaba yana ci hankalin shi kwance. Zama ta yi gefen shi sannan ta fara dama furan yana ganin yadda take har ta gama ta miƙa masa a gabansa.
"To matso mu ci, ke ma ai na san baki ci abincin dare ba," ya faɗi yana janyo ƙafafuwanta kusa da shi sosai. "Don Allah baby, ka yi haƙuri da sunan bebin da na kira ka ɗazu," ta faɗi a marairaice. Murmushi ya ce, "Ɗazu na haƙura, amma shi kuma wannan na yanzu fa da kika kira?" Tsuru-tsuru ta yi masa da ido tana kallon shi don bata san amsar bashi ba. "Sa hannu mu ci," ya faɗi yana tura mata takardar gabanta. Ba musu ta sa hannu ta fara cin naman yana bata fura a baki har suka gama suka sha ruwa.
Wayar shi ya ciro ya fara responding ma saƙonnin da aka tura masa yana kan hanya. Bayan ya gama ne ya ajiye wayar ya haye kan gado ya kwanta. "Ka taso mu je ka kwana gurin Yohana. Ku kwana a can yaya," ta faɗi a tausashe. "Sabida nan inda nake kwance ɗakin matar wani ce ko?" Ya tambaya yana kallon ta ƙasan ido. "A'a yaya, kawai dai kunya nake ji mu kwana tare," ta faɗi a sanyaye. "Da kina jin kunya ai da baki aure ni ba," ya faɗi yana murmushi. Shiru tai tana kallon shi kuma ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Hannu ya sa ya sure ta ya kwantar da ita a kan gado. Tana ƙoƙarin sakowa ya ɗaura mata nauyin shi ta hanyar danne ta. "Ba kunya ce da ni ba Safira, wallahi kin ga yadda nake nan, duk inda kika shiga sai na bi ki. Gwanda ma ki rufa kanki asiri ki kwanta a ƙirjin mijinki," ya faɗi lokaci ɗaya ya sa hannun ta baya zuge mata zip ɗin rigarta. "Zan kwanta amma dan Allah kar ka yi min komi. Wallahi kunya zan ji," ta faɗi tana ware idanuwanta. "Ai in na ce zan sadu da ke Safira mutuwa zaki, kin ga ko batun saduwar aure ai babu ita a tsakaninmu. Na ɗauki aurena da ke ƙaddara daga Allah. Ban san dalilin da ya sa Allah ya haɗa mu ba. So muna nan tare ba za mu rabu ba, amma fa yanzu nonon ki zaki shayar da ni dan na ji daɗin amsa sunan bebin da kike kira na. Wallahi zafi nake ji in ya Mubashir ya sha, dan Allah." Hannu ya sa ya daki bakinta ya ce cikin tsare gida, "Samir daban, Mubashir daban. Kar ki kuma yi min kwatankwacin wannan magana a duk lokacin da muka kasance very close irin haka. Matata ce ke a yanzu ba matarsa ba," ya faɗi yana jan mata kunne. Ta saki wata ‘yar ƙaramar ƙara tana riƙe kunnen. "Ka yi haƙuri, ba zan kuma ba," ta faɗi a tausashe. Ƙasa da rigarta ya cire, pant kawai ya bar mata. Daman ga ta ba gwanar saka bra ba, shi sa nonuwanta ke tsaye suna kallon shi. Hannu ya kai kan nipples ɗinta zai taɓa sai kuma kunya haka ta kama shi ya dakata yana kallon idanuwanta wanda suka fara sauya launi. Safira ta san me ya tuna ya sa ya kasa kafa kanshi. Ta kamo hannunta ta tura masa nonon a baki don ta sha alwashin yaƙar duk wani abu da zai hana mijinta zama lafiya. "Kaɗan sha min kaɗan baby, kaji?" ta faɗi tana ciza leɓɓanta na ƙasa tana ɗan gantsarewa game da sauke nishi da ke ƙara ɗaga mashi hankali. Samir bai san lokacin da ya fara nonuwanta ba da salon ɗaukan hankali. Dan Safira tana da target ɗin da ba kowane namiji ba ne zai iya escaping. Cikin salon da Safira take matuƙar jin daɗinsa. Ya jima yana wasa da breast ɗinta kamin ya ɗaura Hajiya babban shi a kanta yana ɗan motsawa a hankali cikin salon da shi ma zai ɗan samu relief. Ba su suka rabu da juna ba sai gefen asuba sabida daɗin wasannin da suka ji. Su Safira an ji daɗin wannan mu'amalan har sai da ta jiƙe su da ruwa. Taimakon su ɗaya akwai bayin wanka a ɗakin, shi sa ya shiga ya yi wanka da ruwan sanyi, ita ma ta shiga ta yi. Ta kwashe zanin gadon ta shimfiɗa wani ta wanke ɗayan a bayi ta shanya a igiyar cikin bayi ta fito tana rawar sanyi. Samir ya ja ta jikin shi ya rungume Ya rungume ta don ta daina jin sanyin. Dukan shi ta yi a ƙirji ta ce cikin shagwaɓa, "Ai kai ka ja min, gashi ka sa ni wanka da ruwan sanyi." Murmushi bai ce mata komai ba sai sumbatar da ya yi a goshi, ya mai da kanta ya kwantar a ƙirjin shi. Bacci mai daɗi ya ɗauke su. Ba su suka farka ba sai 9 safiya. A gaggauce suka yi sallah, sannan Safira ta fito tsakar gida ba kowa, alamun an tafi coci ɗaurin aure. Sai ruwan zafi da ta gani yana ta tausa a kan wuta.